بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yau ranar Asabar 30 ga watan Al-Muharram 1447 Hijiriya, kuma yau 26 ga watan bakwai, watan Yuliyo 2025 miladiya. Wannan shine zamanmu na biyu a cikin karatun littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikh Abu Muhammad Usman ibn Muhammad Fodiyo alaihi rahmatullah, wanda muke karanta a wannan masallaci na Al-Khulafa'ur Rashidun da ke unguwar Sharaɗa Phase 2, a masallacin babanmu Sheikh Malam Abdul Wahab Abdullah Abu Abdullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, hafizahullah wa ra'a, tare da Dr. Saifullahi Tahir Uthman Kano. Amma tafaddal mashkuran muna khutbatul kitab. Bismillah malas.
الله تعالى. أما بعد، فهذا كتاب إحياء السنة وإخماد البدعة، نافع إن شاء الله لمن عول عليه في عقيدته ومعاملاته.
Na'am, hasbuk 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 hasbuk. To bayan malam yayi mana bayanin ya yabi Allah madaukakin sarki, yayi wa Allah kirari tare da sassoka wani abu na jigon littafi a cikin kirarin, yayi kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ahlin gidansa, ya hada da al'a'immatul arba'atul mujtahidin da masu bin su har zuwa ranar tashin kiyama. A jumlace wannan salatin kamar a ce yi salati ga Annabi sallallahu ne da alayensa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. To sai ce amma ba'd, bayan haka. Wannan ɗabi'a ce ta Balarabe asali, in yana magana bayan ya yi gabatarwa, to idan zai shiga zance sai ya ce amma ba'd. An ce kawai haka aka tashi aka ji Larabawa suna yi, wasu kuma sun ce a'a, Annabi Dawud alaihi salam ne ya fara yi. Da Allah ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, to wannan shine fasl al-khitab din, raba muqaddima, gabatarwa da kuma asalin ginshikin zance. To sai dai iskalin da ke cikin wannan, Annabi Dawud ba Balarabe ba ne. Annabi Dawud jikan Annabi Musa ne alaihi salam. A zuriyar Bani Isra'ila ne yake, afuwar zuriyar Bani Isra'ila, cikin mabiya Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya rasu, yana cikin annabawan da suka biyo baya a Bani Isra'ila. Kuma ijma'an su ba da Larabci suka yi magana ba. Kaga kenan sai dai in fassaro magana Annabi Dawud din aka. Wasu kuma suka ce amma ba'du ɗin nan akwai wani sahaba Ibn Wa'il, wani sanannen fasihi da aka yi a tuntun talatale tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayamale ne, shi ne wanda ya fi kowa iya zuba zance a lokacinsa. To shi ne fa aka ji in zai fara magana sai ce amma ba'ad, har sai ya zama ma baka iya magana ma in baka ce amma ba'ad ba. Har ma suna cewa, suna kawo wani baiti na waƙa da aka ce ya faɗa, yana cewa laqad Arafa ko laqad alima al-hayy al-yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. Yace gaba ɗaya dangin mutanen Yaman sun san cewa da an ce amma ba'du to ni ne zan fara zuba zance. Wasu kuma suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya fara yi. To amma wannan duk ƙaunanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai sa mu jahilci cewa a cikin waɗansu nassoshi na jahiliya mun taɓa jin maganganun mutane suna cewa amma ba'du ba. Amma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya sunnantar da ita. Shi yasa Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya buɗe babi ma a cikin Sahihul Bukhari cikin Kitabul Juma'a, babun man qala fil khutbati ba'da ath-thana'i amma ba'du.
Babin da yake magana akan shin wanda idan ya gama yaban Allah da yi wa Allah kirari a huɗu ba ko a zance sai ce amma ba'adu, yayi sunna ko bai ba? Magana shine yayi sunna. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, da ya bu a cikin wannan babin sai ya kawo hadisin Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya ƙara yadda a gare ta, hadisin sallar kusufi, lokacin da ta tarar da Nana Aisha a cikin wani yanayi tana sallah, da ta gaya mata ta ce me ya faru, sai ta nuna mata sama. To sai ta ce ita ma sai ta yi maza ta bi sahu. Bayan an gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba Allah ya gode masa, sannan ya ce amma ba'du. Haka Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Iman, babu qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam addinin nasiha, shi ma akwai magana amma ba'du. A duka inda manzo Allah ya magana, ba inda aka ji ya ce thumma amma ba'du, bai sa thumma ba, ba kuma inda aka ji ya ce wa ba'du, amma an jijji shi ya ce amma ba'du. Da haka muhaqqiquna ma a ilimi sai suka ce cewa amma ba'du bin sunna ne, idan mutum ya hararo cewa yayi haka saboda manzo Allah sama haka yake yi. Na ɗaya dai, shi kansa wanda ake danganta maganar a wajensa, shi Sahaban ibn Wa'il, shi ma amma ba'du yake cewa. Kaga ka kai ƙarshe da ƙurewa a larabci. Sannan na biyu, shugaban halitta da ya mai da abin addini sallallahu alaihi wasallam, shi ma amma ba'du yake cewa. Amma ya halatta ka ce wa ba'du din, ya halatta ka ce summa amma ba'du din, amma in kai haka a babi na zance, ba a babi na sunna ba. Ita kuma sunna ana so inda hali, inda ka samu dama in akwai ta to kayi ta, tafi watanta. An gane? Saboda haka abin da Shehul Islam Muhammad bin Fodiyo alaihi rahmatullahi a nan ya dace da sunna amma ba'd. Kuma ku lura da kyau, zaka ga idan malami ya sha sunna ya ƙoshi, to maganarsa da tafiyarsa da shirinsa da komai nasa yana yin kama da sunna. Shi yasa zaka ga manyan rikakkun malamai ahli sunna amma ba'du suke ci. Masu cewa wa ba'adu ko summa amma ba'adu, ba za ka kore su daga sunna ba, amma watakila wasu ba su hararo wannan ma'anar ta cewa sunna ba ce. Wanda kuma za su ce ku ta zurfafawa a kansu, ku ta zurfafawa a kan sunna, ku ta komai sai an yi sunna. A to ya ba za a yi sunna akan komai ba? Komai ya kamata kai sunna in dai ka san da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko ba dole ba ne ba, yin sa yafi alkhairi. Wallahu alam. Fa hadha kitabu Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ah. Wannan littafin shi ne littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah. An sa shi a cikin baka, yasa sai aka yi masa rufa Ihya'us Sunna, saboda sunan littafi ne ka cokan da aka gaba ɗaya jumlar abin nan, ibarar Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'a fi mahalli jarrin mudafun ilai. In kuma kana so ka kalailace nawa, ka ce fa hadha kitabu Ihya'is Sunna, kamar yadda shi mai wannan tahqiqin yayi. Amma ni na fi zaɓen a ce Ihya'us Sunna shine ma daidai, tunda an sa a bracket sai zama yu'rabu ala al-hikaya, za a masa li'irabin hikaya. Fa hadha kitabu Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati. Wannan littafi ne ai al-musamma, wanda sunansa shine Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, raya sunna da kuma bice biɗa, kashe wutar biɗa, insha Allah, da ikon Allah, haka muke cewa da Hausa. Wannan shi ake kira istithna'i, shine duk abin da za ka yi wanda yake da alaƙa da zartarwa ka rataya shi da idan Allah ya so. Shine a babi na tauhidi ake ce masa al-istithna. Yawanci ana karanta shi a babin al-qada wal qadar, bayan an gaba karanta al-qada wal qadar. Al-istithna, al-istithna insha Allah. Yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Ba abin da kada ka taba cewa da wani abin da zaka yi ka ce wai gobe zan yi kaza, face ka sani ka san da sanin cewa sai Allah ya so.
Anan me yasa Sheikhul Islam ya kawo insha Allah? To kamar ya aiwatar da sunan littafin ya zama aiki. Ma'ana kamar wannan littafin yuhyi sunnata wa yukhmidul bid'ata insha Allah. Wannan littafin ne kamar ruwa ne za a yayyafa wa bishiyar sunna. Kamar wato bindiga ce za a dinga bin bid'o'i ana hahharbe su in Allah ya yarda. Shi ta'liqin magana da mashi'atillah, jingina magana da insha Allah, kamar da na faɗa muku, sunna ce mai ƙarfi, kuma asalinta ya zo a kitabullahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin jerin ahadis na Yajuju wa Majuj cewa lokacin da za su buɗe wannan katangar da Zulƙarnain ya yi musu, shine lokacin da wani daga cikinsu zai ce gobe za mu ƙarasa insha Allah. Da cewarsa insha Allah kuma gobe sai su tarar da ginin a daidai inda suka tsaya sai su ƙarasa shi. Shikenan sai su fito, kamar da Allah ce hatta idza futihat yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba alwa'du alhaqqi fa idza hiya shakhisatun absaru alladhina zalamu ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. To amma akwai inda bai halatta karata ya magana da insha Allah, shine abin da Allah ya hukunta ya tabbatar da cewa zai faru. Ka ce insha Allah manzo Allah zai shiga aljanna. To aljanna ta suwaye? Ai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai fara shiga. Sun yi saɓani akan a abin da kake da yaƙini a kansa ya halatta ka ce insha Allah. Kamar misali ana muslimun insha Allah, shin ni musulmi ne insha Allah, kuma kai ka san kai kalmar shahada ba kai wani abu wanda yake warware wannan ba, amma arraji shine ba laifi dan ka ce haka. Sannan a wancan da muka ce ba a faɗa, to shi ma ya halatta a faɗe ta, amma insha Allah ta'ali ta haƙiƙan la ta'liqan. Me ake nufi da insha Allah ta haƙiƙan? Shine abin da kai ka faɗi insha Allah ne, amma kana da tabbas akan abin zai faru. Shi kuma wannan yana tabbata ne akan labaran da manzo Allah suma ya bayar da labaran da Ubangiji ya bayar. Kamar misali Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. To sai mayaka suka fito 20, sun kai su 20, kuma sabiruna din tabbas sun fito da niyyar juriya da haƙuri, duka alamun juriyar ya tabbata. An gama musu wa'azin cewa to in dai kun kai haka to za ku rinjaye ninkin. Wataƙila kwamanda zai iya cewa to jama'a ku mu shige su za mu ci nasara. Wani zai ce ka ce insha Allah. In ya ga dama ba zai ce insha Allah ba, saboda ai Allah ne ya faɗa, kuma Allah baya saba alƙawarinsa. Haka aka yi Sheikhul Islam a lokacin yaƙin Tatar, ya ce ku mu shiga za mu ci nasara. Suka ce ka ce insha Allah. Ya ce ni na gaya muku tafi za mu ci nasara, sai mun ci nasara. Suka ce ka ce insha Allah. Da suka matsa masa sai ce insha Allah tahqiqan la ta'liqan. Na ce insha Allah ina da tabbas, ba wai na faɗa ne ina rataye abin da sai Allah ya so ko bi. Allah ya faɗa cewa in yaku wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. To da haka wannan shine ake cewa insha Allah tahqiqan la ta'liqan. Zaka ga masana malamai masu ilimi masana da kuma ɗaliban ilimi masana tauhidi, wannan ya shiga bakin su, ba su da shakka akai. To nan malam yake cewa wannan littafin littafi ne da zai raya sunna da kuma zai kashe bid'a, saboda masdari dama ya amalu amal al-fi'l. Insha Allah, da ikon Allah, liman awwala alaihi, ga duk wanda ya dogara da littafin. At-ta'wilu ala shay shine dogara da abu da koma zuwa gare shi. Yu'awwalu alaihi ay yu'tamadu alaihi wa yulja'u ilai. A kowane irin larabci ana faɗa, ba sai lallai larabci irin wannan. An ce huwal mu'awwal shine abun a koma zuwa gare shi.
A dogara da shi. To duk mutumin da ya dogara da littafin nan fi aqidatihi, a aqidarsa, wa mu'amalatihi, da kuma rayuwarsa ta yau da kullum. Wannan dalili ne akan cewa ita biɗa, sunna da biɗa takan shiga babi na aqida da babi na ibada da na mu'amala. Amma mustalah na biɗa, a ko in ce kalmar biɗa a yaren magabata, in ka ji an ce wani ɗan biɗa ne, to galibi yana koma zuwa ga biɗa ta aƙida, saboda biɗa ta ibada bata bayyana ta fantsama ba sai a alƙurunul mutaakhira, sai a baya baya. Yawanci da in kaga a littattafai na aljarh wa ta'dil, yabo da fallasa na hadisi, an ce wani mubtadi' ne, to idan ka duba zaka ga bid'arsa ta aqida ce, ko dai dan ko ba mu'tazile ne, ko ba khawarije ne, ko murji'i ne, ko dan qadariya ne, qadari yaral qadar, ko jabari ne yaral jabar, ko kuma shi'i ne rafidi. Wanda har a da mu'tazila da wasu daga cikin ahlul biɗa wa zair ba sa zama daban a kamanninsu, ba sa zama daban a sallarsu da azuminsu da cin abincinsu da ganin watansu. Saboda za ka ga yanzu misali in ka ɗauki ara fiqhiyya na Zamakhshari, in dai ba matsala ce da take da alaƙa da aƙidar i'tizal ba, za ka ga irin na kowa ne. Mutum ne mai riko da addini, mutum ne baya aske gemu. Yawancinsu in ka ji tarihinsu za ka su suna da gemu. Mutum ne bai san waye ja tufafinsa a ƙasa. Mu ne a yanzu fil ghalib in ka ji an yi maganin biɗa, wanda ma za ka ga sun siffanta da bid'ar, ba a cika komawa zuwa ga masaniyarsu akan haƙa'iq na aƙida ba. Don za ka iya samun mutum ya gamsu shi cikakken ɗan biɗa ne, yana da wani ɓangare ma da yake jingina zuwa gare shi, amma da zai zauna i saurari wani wa'azi da ya shafi matsala ta aƙida, sai ka ga shi a ganinsa ba wata matsala ba ce, shi ai haka ma ya fahimci abin. Saboda yanayin yadda al'amura suka cakuɗe suka lalace. Shi yasa haɗarin da muke ciki a yanzu gaskiya yana da yawa, musamman saboda fantsamuwar biɗa a mu'amala da ibada. To sai malam zai ƙoƙari ya kawo mana wata biɗa tana da alaƙa da aƙida, wata biɗa tana da alaƙa da mu'amala. Na'am.
ورتبته على أبواب ليكون كل باب مستقلا بنفسه المعنى المراد به، ويكون أيسر للفهم وأهون على من يريد أن يطالع مسألة معينة حسب ما هو موجود مخبور فيه، فإن ظهر غلط أو وهم أو تقصير أو غفلة أو نسيان أو جهل أو غي، فالمحل قابل من ذلك كثيرا، هو مني ومن الشيطان، وصدق الله ورسوله. وإن ظهر خير فبفضل الله ورحمته. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعله خالصا لوجهه الكريم، وأن يجعله حجة لنا لا علينا، وأن يرينا بركته يوم الوقوف بين يديه وحين خلود الإنسان في رمزه، وأن ينفع به من طلبه أو خص عليه أو كسبه أو كتبه أو طالعه أو نظر فيه واعتبر وستر.
Na'am. Nan aw hadda alaihi ne ce. Man talabahu aw hadda.
من طلبه أو حض عليه أو كسبه أو كتبه أو طالعه أو نظر فيه واعتبر وستر.
Hasbuk, barakallahu fi. Yace warattabtuhu ala abwabin. Yace wannan littafin na jera shi akan babi babi. Ba haka zan yi maka magana a haɗa ba, a'a, zan yi masa aji aji, amma ajin zan dinga kiransa da suna babu yake magana akan kaza. Kuma Allah ya bashi iko yayi babi 33. Ya fara da babu da yake magana akan haddul kitab, sannan kuma ya ƙare da babin da yake magana akan sunna a tasawuf. At-tasawuf shine ilimin gyaran zuciya.
In ka ɗauke shi a ma'anarsa ta kyakkyawar ma'anarsa kenan. Wannan shine abuwab ɗin da malam ya gina wannan littafin akai. Me yasa ya haka? In ka so ma zaka iya sa manhajul muallif fil kitab, manhaju al muallif fil kitab, wannan shine tsarin sa. Yace li yakuna kullu babin mustaqillan bi nafsihi fil ma'na al murad bi. Na yaka dai da ina son kowane babi ya zama yana cin gashin kansa, ya ƙunshi ma'anar da ake so ya tattara, ya tattara ma'anonin da muke so ya tattara. Ala sabilil misal, kamar yanzu idan muka tafi albabul awwal, idan muka duba shafi na 11 a littafin, ya ce fi bayani haddil kitabi was sunnati wal ijma'i wa adillati wujubi ittiba'iha. To wannan abubuwan da ya faɗa, haddul kitabi was sunnati wal ijma' wa adillatu wujub ittiba'iha, a iya nan zai tsaya, ba zai shiga maka wasu bayanai daban ba. Iya abin da ya so babin ya kunsa kenan, to a iya shi zai kunsa. Misali, in ka tafi babi na biyu, zai ce albabu thani fi bayani haddil bid'ati wa adillati wujubi tarkiha wa aqsamiha wa ma yunkaru minha wa ma la yunkar. Ta'rifin bid'a da abin da dalilai da ya zama dole a kyala bid'a da rabe-rabensa, rabe-raben bid'a, abubuwa da in an za a yi magana da wanda kuma ba san yi magana ba a cikin bid'a, tunda shi da ra'ayin kakasa bid'a zuwa hasana, manduba da sauransu. Shine abin da yake nufi, muna so kowane babi ya zama yana cin gashin kansa, ya zama ya tattare abubuwan da shi muke so su muke so ya tattare. Fa yakunu aysara lil fahmi wa fayakuna wa yajuzu fayakunu aysara lil fahmi wa ahwana ala ma yuridu an yutali'a ala man yuridu an yutali'a mas'alatan mu'ayyana. Haka sai ya zama yafi sauƙaƙewa a fahimta, kuma yafi sauƙi ga wanda yake so ya leƙa wata mas'ala mai zaman kanta. Ya hasabi ma huwa mawjudun masturun fihi. Misali, yanzu kawai yanzu sai ya zanto abin da kake so kake ka gane a yaya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take idan mutum yana so ya rama sallah, sallah ce ta huce shi, misali magariba ce, sai ya zo ya tarar da an yi raka'a ɗaya, sai ya zo ya bi liman a raka'a ta biyu, ba za a yi ruku'u ba, ko ya tarar an yi raka'a biyu, saura raka'a nawa? Ɗaya, sai ya bi raka'a ɗaya da ya same ta. Yanzu in ya taso zai kawo ta biyu, ya zai zauna ya tahiya ne sannan ya tashi ya kawo ta uku, ko kuma a kawai zai kawo biyu ne ya tahiya? Kana so ka ga ya sunnar annabi take akai, sai ka tafi babi na 14. A nan za ka ga ya sa bayan fi bayanin tariqis sunnatul muhammadiyya fi babi qada'il fawaiti was-sahw wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi, da irin bid'o'in da mutane suka kirkiro wajen ramuwar sallah da kuma sujadar rafkanuwa min al-bid'i shaytaniyya. To kaga in nan kake so kawai can zaka tafi, ko ba haka ba? To shi yasa yake cewa kaga yafi sauƙi ga wanda yake so ya leka wata mas'ala mai zaman kanta gwargwadon abin da yake rubuce a cikin wannan babin, shi kenan. Fa in zahara ghalatun, to jama'a, wannan shine ƙoƙarin ni da na yi, inji malam. In wani kuskure ya bayyana, aw wahamun, ko kuma wahami, aw taqsirun, ko kuma taƙaitawa, aw ghaflatun, ko kuma barin wani abu da gangan, aw nisyanun, ko kuma bisa mantuwa, aw jahalun, ko bisa rashin sani, aw ghayyun, ko bisa san zuciya, fal mahallu qabilun lidhalika kathiran. Wannan bigire da na zo dama duka zai yi wa a samu irin wayannan abubuwa. Wa huwa minni wa min ash-shaytan. To ku sani ba Allah ne ce ayi ba, ba manzo Allah ba ne, daga gare ni ne kuma daga shaytan. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu. In kun samu magana Allah da ta manzo Allah, to Allah yayi gaskiya, manzo Allah sama ya gaskiya. Ku yi fancakali da magana dan Fodiyo, ku dauta Allah da manzansa. Wa in zahara khairun, in kuma Allah ya sa na dace, kun ga alheri ya bayyana, fa bi fadlillahi wa rahmatihi. To wannan ba iyawa ta bace, Falala Allah ce da rahamarsa. Wani abubuwan da ya faɗa, fa in zahara ghalatun, al-ghalat wal waham. Abin da ake nufi da al-ghalat shine abin da mutum zai yi ba daidai ba. Kamar ni yanzu sunana Abubakar Abdussalam. Abdussalam sunan mahaifina ne. Sai wani ya ce ni ne Abdussalam. Sanda ya faɗa kawai shi a zuciyarsa kawai ni ne Abdussalam, babana shi ne Abubakar. Daidai ne? Wannan ghalat ke. Amma idan kuma sai da ya lura da ya na rubuta a Facebook ɗina misali, ya taɓa jin wani ɗalibi na ko malami na ya kira ni, sai ya ji wata ran a can an ce Abubakar Abdulsalam, wata ran a can an ce Abdulsalam Abubakar. Sai ya ce to ina jin sunansa Abdulsalam, abin da yasa ake saka Abubakar saboda ana dawo da sanin first, sunan gida ya zama a farko. To kawai sai ya yanke shawara sunana Abubakar Abdulsalam, kuma a zahiri sunana Abdulsalam. To wannan sai ce yayi wahami. Da haka me wahami? Wahami shine ka yi amfani da wani dalili naka akan wa'yansu abubuwa da ɗaya ne daidai, sai ka yi amfani da wasu dalilai naka ka rinjayar da wanda kake tunanin daidai ne, kuma sai a rashin sa'a ya zama ba daidai ɗin ba ne. Shi ne wahami. An gane? Kamar misali yanzu nan masallacin, mu faɗe shi da sunan da muka saba, a ce masallacin Malam Abdul Wahab. Sai ka zo ka ce ai kullum daga nan nake ganin Malam Abdul Wahab yana tahowa, to wataƙila gidan nan da yake kallo masallacin nan gidansa ne. Me yiwa ma ka taɓa ganin sa a tsaye a ƙofar gidan, kuma kai baka taɓa ganin sa a wani waje ba. Sai kai amfani da wannan dalilin naka, sai kai gini a kansa kawai ka yanke ka ce kamar Malam Abdul Wahab da gidansa yake a kudu da masallaci, wanda yake daidai kallon masallaci, sai a ce ka yi wahami. Amma in baka dogara da kowace hujja ba, kawai faɗa kai, kila ma da an tuna maka zaka gano cewa kai ma kuskure ne, sai a ce wannan ghalat. An gane? Azzannu kuma zato shine wahami ne, amma shi karin jayar da daidai. Misali kai amfani da dalilai ka ce a'a, ai dan na ga yana fitowa daga nan ba lalle ya zama nan ne gidansa ba ko, amma to ai dama can akwai wannan gidan tun kafin wannan masallacin, ina ga dai kawai Malam Abdulwahab ba nan ne gidansa ba, to sai a ce kayi zato. Kuma zato shine ka rinjayar da daidai amma ba tare da dogaro da hujja wacce take qat'iyya ba. Wannan shine zato. An gane ko? To amma da al-ghalat wal waham, al-ghalat wal waham duka ana iya yin amfani da su a mahalli ɗaya, sai dai in kana son ka dandake zance to shikenan. Ghalat shine da turanci ake cewa mistake, waham kuma shine ake kiransa illusion, abin da yake haka dai zuciyarka ta raya maka ko haka kai tunani, amma kuma ba haka ne a zahiri. To tatbikinsa a cikin aikin nan na Sheikhul Islam Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, yana nufin wataƙila shi zai tsinto wani abu ya zaci bid'a ne saboda dalilansa da dalilansa, ko ya tsinto wani abu ya zaci sunna ne ya kawo dalilai, kuma a rashin sa'a tuni malamai sun yi bayanin cewa wani abun ba bid'a ba ne ko ba sunna ba ne, kuma sun kawo dalilai masu ƙarfi da suka fi nasa. Kaga a nan me za mu ce yayi kenan? Yayi wahami ko? Idan kuma galat ne shine shi ma ba wannan yake nufi ba, kawai su da baka ne. Shi ma da a ce zai sake dubawa da zai ce ah wallahi ba haka nake nufi, sai a ce yayi galat. An gane? To da wahami da galat dukansu al'ada ce ta ɗan adam, yana cikin characteristic na ɗan adam, yana cikin waɗansu abubuwa da Allah ya halicci ɗan adam da su. Amma idan suka yi yawa sukan zama aibi. Shi yasa ko a hadisi manya-manyan jigajigan malaman hadisi qad yahimuna, suna yin wahami, wa qad yaghlatun, suna yin kuskure. Ku duba girman Imam Malik wanda ake ce masa Najmus Sunan, wanda shi baya buƙatar in zaka ce masa siƙa, shi ba ma a ce masa siƙa ai sai dai imam.
Ya fi ƙarfin duk wani lafazi na jarhu na ta'dil. Imam Malik sama da shi yake. Kawai sai dai ka ce masa imam. Amma in ba irin su Malik ba, duk wanda ka ce wannan amintacce ne, sai ka faɗi wa ya amintar da shi, kuma wancan ɗin sai an duba an ga me aka yi amfani da shi aka ce amintacce ne. Amma shi Imam Malik duk duniya ta san amintacce ne. Shi yasa Imam al-Iraqi yake cewa wa rubbama menene, wa rubbama mastughniya bi shuhrati an tazkiyatin kamalikin najmi sunan. Da yawa akan ma iya dogaro da shahara ba sai an nemi wani yayi wa mutum tazkiya ba, kamar Imam Malik tauraron hadisai. To amma duk da haka Imam Malik kad ghalata fi ashiya, yayi kuskure a wasu abubuwan, Allah ya ji kansa da rahama, wanda kuma da kansa ya gano ma cewa abu kaza kuskure ne. Misali, akwai rawi din da Imam Malik ya ɗauko ya rawaito hadisi a wajensa, kama Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq al-Basri. Imam Malik ya yi ruwayar hadisai biyu a wajensa. Kuma Imam Malik yana da ka'ida, inda ya kawo ka a cikin Muwatta to ya yarda da kai. Domin wani ya tambaye shi yake ce masa, me zaka ce game da wani dan wani? Sai ya ce wannan ba shi da matsala. Sai ya ce wani fa? Sai ya ce hal ra'aitahu fi kutubi, ka taɓa ganin na ambace shi a littafi na? Ya ce a'a. Ya ce to da a ce nagartacce ne da ka gan shi na kashi a cikin littafi na. Wannan me yake nuna? In dai Malik ya kawo ka a cikin littafin ka baka da matsala a wajensa. To amma Abdul Karim ibn Abil Mukhariq Al-Basri ya kashi a cikin kitabu as-sala, babu wada'ul yumna ala al-yusra, ya kawo wani athar a wajensa. Hadisai biyu ne ya haɗe su a waje ɗaya, amma mugun rauni ne da shi. Shi Imam Malik ya ga mutumin da gemu, ga nutsuwa, ga yawan nafulfulu. Kawai sai Imam Malik ce mutumin nan ba mu sha shi da ba, a ce mutum wani fankan fayo ne ba shi da komai a kasa. Yace gharrani kasaratu. To da haka sai a sa in aka zo daidai nan sai a ce wannan wahima Malik yayi wahami ne, ko kuma yayi wahami ne ya kawo shi anan. Dan an cewa ne ya wahami, ko sai na Abubakar ne Allah ya ƙara yadda a gare shi, a siga ta ladabi in dai ya tabbata wahamin ne ba aibi ne gare shi ba, wannan ajizantaka ce ta dan adam. Wanda bai taɓa yin galat ko waham ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma wanda ba a taɓa gani ba, amma dan ba a taɓa gani ba, adamun naqali laysa naqalan lil adam. To amma idan ya zanto yau kayi, dama jiya an ga kayi, shekaran jiya ma haka, ana zaune yau ma ka ƙara yi, to gaskiya za a fara cewa kana kuskure. Da haka a hadisi in aka ce maka fulanun yahim, wane yana wahami, to ba za a karɓi hadisin ka ba kai tsaye, sai an bo su dogayen hanyoyi. Ko a ce fulanun rubbama wahim, yakan ɗan yi wahami. Amma aka ce fulanun lahu auham, to an tafi kenan. Ko a ce fulanun kathirul waham, wahaminsa yayi yawa, to kaga an gama da shi kenan. Da haka in ya rawaito hadisi, hadisin sa da'ifi ne, ba za a karɓa ba in ya zama kathirul waham. An gane? To kamar haka fulanin yaghlat, yana yin kuskure, kasirul ghalat, lahu maghalit, yana da kusakurai. Da waham da ghalat mu a hadisi suna ɗaya daga cikin illolin da suke hana a karɓa hadisin mutum. Ghafla da nisyan, in kun tuna yadda na fassara al-ghaflatu, na fassara an-nisyan, ko ku lura da kyau kowace kalma a mazauninta take. Al-ghafla shine ka bar abu ba tare da, ai ka bar abu da gangan. Annisyan kuma ka bar abu amma ba da gangan ba, saboda bai zo zuciyarka ba. An gane? Kamar misali yanzu a ce mutane ne guda biyar a nan, sai a tambaye ni a ce suwaye a nan, sai in kalle su duk na san sunansu. To wataƙila akwai wani wanda ina jin haushinsa ko kuma ba na so in faɗe shi, kawai sai in tsallake shi, na gan shi. Sai kuma aka tambayi wani, sai wani shi kuma ya bayar da haddasu, sai aka zo za a yi analysis, za a yi fashin baki, sai a ce to wane ya ce mutum huɗu ne, da haka fa ghafala anil khamis, tunda an san ina sanar na tsallake shi. Amma idan lura ne sai na zaci huɗu ne, ashe ɗaya yana daga baya, Ko kuma gashin dai na gan shi amma ido ba ido nake gani ba, zuciya ce take gani, sai na ba da rahoton cewa huɗu ne alhali biyar ne, sai a ce mai fanasiya. An gane? Da haka attarku ma adam al-ikhtiyar shine mantuwa. Yasa Ubangiji subhanahu wataala ke cewa walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Ai annabi Adam bai tuno cewa Allah ya hana shi cin bishiya ba, abin gaba ɗaya ya tafi daga tunaninsa. Da ya tuno da ba zai ci ba. To amma Allah yana sane ya tafiyar da abin daga tunaninsa, dan Allah ya yi a ƙasa za a rayu. Fa nasiya ai fataraka an ghairi ikhtiyari. An gane ko? To amma annisiyan ɗin kuma ana iya amfani da ita a matsayin mujarradu tark da ma'ana ghafla ɗin. An gane ko? Allah subhanahu wataala ke cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma. Man alladhi yansahu? Waye zai man alladhi yansahu? Shine Allah subhanahu wataala. Amma kuma can Allah subhanahu wataala ce qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Anan wa kadhalika tunsa an kashi mabniin ala ma lam yusamma fa'iluhu, domin a tabbatar da asalin ma'anarta ta lugha ta attar, ma'ana wa kadhalika yawma tutrak tuhmal, sai ya zama haluka ka halu man yunsa, yanayinka kamar yanayin wanda aka manta, amma shi Allah ba mantawa yayi ba, tunda ta Allah ya ce qala faman rabbukuma ya Musa qala rabbi alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada qala fama balu alquruni alula qala ilmuha 'inda rabbi la fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. An fahimta? To da haka al-ghaflatu wan nisyan zai yiwu malam yana ya zo kan wani babi, akwai wata bid'a da shi sai ya ga dan baya son littafin ya tsayi, bari ya ƙyale ta. Na haka ghafala an haka, kuma ka je ka risko ta kaka ce dan Shehu Dan Fodiyo ya akai zai yi haka. A'a, ko kuma wataƙila bata zo zuciyarsa bai halarto ta ba, sai bai rubuta ta ba. To shi ma wannan kaga shi kuma taqsir da ya kawo a baya, me ake nufi da taqsir? Gaskiya an aka ce takaitawa baya ba da ma'anar taqsir ta larabci, amma dai na faɗa muku ne don in bi yadda ake fassara. Akwai abubuwa guda biyu, al'ajaz wa taqsir. Al'ajaz shine gazawa. To at-taqsir ma gazawa ne, amma a wajen balarabe, saboda larabci yana da faɗi, suna da bambanci. Al'ajaz shine abin da ba yadda za ka yi, dole haka ce za ta faru. Babban misali, yanzu a ritsa mutum a ƙasa, ai da yana da fuka-fukai da sai ya tashi sama ko? To amma zai iya tashi saboda ajiz, Allah bai yi shi da fuka-fukai ba, haka gazawa ce ta ɗan adam. Amma at-taqsir kuma shine abin da ya kamata da ka mai da hankali da ka yi, kuma sai ba kai ba, da haka kai muqassir ne. An ce anta ajiz ba abun kunya ba ne dan an ce min ajiz. Dama Bahaushe ma yana cewa ɗan adam ajizi ne. Amma aka ce maka anta muqassir, to ya kamata ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi. Wataƙila ma za ka iya ma yin ƙaran mutum akan ya ɓata maka suna. Amma lil asafi shadid, abin takaici, mu a Hausa, ni a fahimta ta da yarurruka da na sani, mu Hausawa muna daga cikin waɗanda suka fi kowa cakuɗa tsakanin al'ajaz wa taqsir. Sakin aure ajaz ne ko taqsir ne? Yanzu mutum in ya saki matarsa bai kyauta ba? Ya kuka shiru? Tambaya nake. Eh, yawwa, ya danganta. Barakallahu fikum. Da a ce sakin aure rashin kyauta ne, da sahabbai ba su saki aure ba, da manzo Allah bai saki aure ba. Amma manzo Allah ya taɓa sakin Hafsa. Dama Allah ya halicci ɗan adam, ya san yadda yake, shi yasa sai ba shi dama idan ya gaji da aure ko wani abu ya bayyana zai iya yin saki. Amma Bahaushe fa yana ɓoye sakin aure, ba ya yadda. Wani lokacin ma wani ya saki matarsa, in ka ce ma ya saki matarsa sai ku yi faɗa, kuma ya sake ta fa.
Saboda haka al'ajaz mu muna jin kunyarsa. Amma misali faɗuwa a jarabawa ajazun ne ko taqsirun ne? Taqsir ne, saboda me yasa ba za ka je kai karatu ba? Ya wasu suka yi karatu suka ci, kai kuma ka ƙi kai. To shi ma muna ɓoyewa, mutum ya faɗi a jaraba sai ya ce ai bai garzal ɗin ba tukuna. To wannan mutum ya ɓoye taqsir kan dama ba laifi ba ne, ba a cika bayyana taqsir ba. Mutum ne ya tafi Saudiya ya je zauna zaman shahada, ba shi da iqama. Dama kan askarawa suke kamawa ne mara iqama, sai aka kamo shi, sai ya ce a ai dawowa yayi. Duk yadda zai ya ɓoye wai wani. To me idan an kamo ka baka da iqama, kuma kowa san iyayenka ba ya Saudiya ba ne. Haka shi ajaz baka ɓoye shi, kawai ka bar shi yadda yake. Amma taqsir, tunda kai ne ka janyo, Allah ya baka damammakin ka kai amfani da su, to wannan mutum ya ɓoye ba laifi. Shi yasa yana ɗaya daga cikin ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, mental disorder, in ka ga mutum duk wani ajaz yana ɓoye shi. Misali da talauci da arziki, talauci ajaz ne ko taksir ne? Ajaz ne. Akwai mutum da tun tasowar ka neman kuɗi yake yi, baya fashi, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga addu'a, amma Allah bai sa shi cikin waɗanda zai ba wa kuɗi da yawa ba. Wataƙila Allah ya masa arzikin ta wani abu daban, ya masa arzikin lafiya, ya masa arzikin imani, kuma ya masa arzikin gamawa da duniya lafiya. Ba lalle ne kuma sai ya bashi arzikin dukiya ba. Inna Allaha la yahmi 'abdahu almu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum saqimahu min at-ta'ami wash-sharab. Kamar yadda Imam Ahmad da Hakim da Ibn Hibban suka rawaito hadisin Mahmud ibn Labid an Qatada ibn Nu'man. Wa rawahu al-Hakim an Mahmud ibn Labid an Abdullah ibn Mas'ud, wa rawahu aidan al-Hakim an Mahmud ibn Labid an Abi Sa'id al-Khudri. Haka sahabbai uku suka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yakan hana bawansa mumini duniya. A wata ruwaya wa huwa yuhibbuhu, gashi yana son sa, kamar yadda ɗayan ku yake hana marar lafiyansa abinci don gudun kar abincin ya cutar da shi. Yanzu an gane bambanci tsakanin taksir ko da ajaz, aw jahalin aw ghay. Wannan alghayyu, in za ku tuna, na fassara ta da san zuciya. Saboda tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Tana zuwa da ma'anar zalunci, tana zuwa da ma'anar san zuciya ɗin, tana zuwa kuma da wasu ma'anonin ma daban-daban. Ko a Ƙur'ani Ubangiji subhanahu ta'ala ya amfani da ita ma a ƙarshen suratul A'raf ko wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsiruna. Tana zuwa kuma da ma'anar ad-dalal. Da aka za ga gaba ɗayanta dai al-bu'du anil haqq kenan, nisa daga gaskiya. Wal mahallu qabilu lidhalika kaseeran, duk zai yi ka samu irin wayannan abubuwan. Kaga wannan tawalu'u ne ko na Sheikhul Islam, Allah ya ji kansa da rahama. Yace in kaga haka to ni ne ba daga Allah ba ne. Sabanin mu yanzu, musamman abin da ke faruwa a social media, musamman matasan malamai sun fi wannan. Kaga an ɗauki matsala, wani ya yi magana, zahiri kuskure ya bayyana a cikin magana, wasu sun taso sun zo sun yi ƙoƙari sun gyara masa kuskura. Da ya kamata ma ya gode wa Allah da ya yassare masa wanda za su nuna masa kuskura. Gobe sai ya fito ya dinga ya shiga, musamman yanzu tunda an koma cyber shooks, ai ƙoƙari a samu waya, ai in an tashi wai wannan abin yake so lallai sai ya tilasta wa Google ko AI yanzu akan ya bashi wannan abin akan cewa gaskiya ne. Shi ko AI ba a taɓa yin jahilin mai ilimi ba irinsa. Mai ilimi ne amma jahili. Hadi bid'atuna ne ruddat ilaina. Inda ka ce masa kamar law ne inda zai kafa hujja da constitution akan cewa case kaza ya faru, kuma wani ma ya zo ya kafa da wannan the same section din akan bai faru ba, sai kuma ya ɗauko maganar ya dinga jujjuyawa, yana ta jujjuyawa. Kaga wannan ghai yayi yawa a ciki. Sai wai dole dole ya nuna cewa lallai shine da gaskiya. Kuma da gobe za a jarrabe shi da tsayawa akan irin wancan mawqifin, sai kuma ya ƙoƙari shi ma ya bashi kariya. Shi sa sai a ɗauko maganar wani ga ta can, ga kuma wancan magana ta sa ga ta can, ga kuma wancan magana, sai a harhaɗa, sai ka rasa to wai ina hankali yake tafiya ne. Ku da kuka san haka kuke, da kuka san ga yadda zamanin ku yake, ku tsaya mana ku nutsi kawai ku koyar da mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama.
In aka ga kusakurai, a ɗauko kusakuran, abu usulubi na addini a gyara. Idan wani ya zo ya yi inadi akan kusakuran ya ƙi, ku tsoratar da mutane a kansa, ku ƙyale shi ya ta shirmansa, ku ci gaba da karantar da mutane. Wa'annan abubuwan sai mu ƙi yarda da su. Amma malaman gaskiya in aka musu gyara sai su zo su ce, to jama'a, akwai wani abu da muka gani kuma kuskure ne, mun gyara. Allah ya ji kan Malam Jafar da gafara da rahama. Ya sha da yawa yayi abu kuma gobe zo ya ce an faɗakar da shi ko shi ya sake duba ya ga wancan kuskure ne, don haka ya gyara. Mu dai a tasowar mu mun same shi, Allah ya gafarta masa, misali ne ƙwarai a wannan babu. Kuma da yawa daga cikin malaman mu ma haka suke, musamman manyan malaman mu masu shekaru. Zaka ga sukan yi wahami, wataran wani almajirin su ne ma zai kira ya gaya musu, wallahi kuma ba ka ƙara jin tarin su ba. Wasu kawai a karatu su gyara shi, shikenan a wuce. Amma ka gan mu nan mu yanzu, Allah ya shirye mu.
Amin.
Fa nas'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim. Ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, Allah mai girma kuma ubangijin al'arshi mai girma. Duk abin Allah babba ne, shi yasa kalmar girma Allah yana santa. Don haka shi yasa Ubangiji i dinga amfani da salo-salo na girma yana jingina wa kansa. Shi kabirun ne. An ce kabir ne kenan babba, da bi kulli ma ta'anihil kalima. An ce azim, me ake nufi? Babba. An ce jalil, me ake nufi? Babba. Wato amma sai dai kowanne in za a yi bayaninsa za ka ga ya ɗauki wani fanni na girma mai ban ƙaye. To sifanta al'arshi da girma ƙara tabbatar da girman Allah ne, tunda shi Allah shi ya halicci al'arshi, kuma dama babba in zai yi abu babban abu yake yi. To ina roƙon Allah mai girma, wanda shi ne mai al'arshi mai girman nan, an ya ja'alahu khalisan liwajhil karim, ya sanya wannan littafin ya zama na yi shi tsantsa ne saboda Ubangiji ko saboda fuskarsa mai girma. Wannan ya tabbatar da Allah fuska, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kansa, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To Allah ya tabbatar da kansa abu a cikin Alƙur'ani, kuma za su mai tabbatar da Allah wannan abun a wajen Ahlus sunnati wal jama'a wajibi ne a tabbatar da Allah abun a irin sifar da ta dace da Allah. Amma da Allah ya faɗi fuska, yana nufin cikakkiyar kamala, cikakkiyar kamala. Domin Allah ya sani mu a zukatanmu, a yadda muka san ɗan adam da halitta, in aka faɗi fuska ana maganar kamala ne, ko ba haka ba ne? Domin duka ɗan adam ya tattara a fuska ne, haka ne? Amma kuma Allah ya ƙaddara a zukatanmu, a yarenmu, fuska takan bayyana a abubuwa daban-daban, ko ba haka ba ne? Takan bayyana a agogo, takan bayyana a mas'ala, ce wannan mas'ala fuskar ta kaza, wannan kasuwanci na kasa gane fuskarsa. To duk abin da ka sani in aka jingina fuska zuwa gare shi kakan gane ya fuskar take. Amma wanda baka sani ba, to dama shi sanin abu ko dai ka gan shi da idonka ne, ko ka ga mai irinsa a ce maka yadda ka ga wannan shi ma haka wancan yake, ko ka jira a gaya maka yadda yake. Haka ne? Yanzu misali in na zo na ce muku akwai wani ɗan mitsitsin raƙumi ɗan ƙanƙani, ba a taɓa yin raƙumi ƙarami kamar sa ba. Kowa yanzu a zuciyarsa yana riyawa, tunda duk kun san dai raƙumi kamar zai yi kamar kaza kenan, ko kuma ya kuke ji dai? Ku dai duk girmansa dai kun san zai mafi ɗan akuya, ko ba haka ba ne? Saboda kun san raƙumi, kun san gejinsa, sanin da kuka yi wa raƙumi tunda kun taɓa ganin sa yasa kuke masa geji, kuke tanadan masa wata kaifiya a cikin zuciyarku. Haka ne? Amma in na ce an ga wata murgujejiyar tururuwa ƙatotuwar da kai wannan tururuwa duk duniya ba kamar ta, ta girman Goron Dutse kenan, ko ta girman dutsen Uhudu?
Kai ka san dai girman tururuwa, ko ita ce shugaban girman tururuwar duniya, ba ta kai ɗan tsako ba. Ko me yasa? Saboda ka riga ka san tururuwa, ka san gejinta. Amma yanzu da zan zo in faɗi wani suna, in ce an ga ƙatansa, kuma kai baka san sunan ba, sai dai ka tsaya ka ce to yi min bayani kamar ya kake nufi. To shi Allah wa ya taɓa ganin sa? Haka an jingina fuska zuwa ga Ubangiji, kai ka isa ka iya gano yadda fuskar take? To akwai irin Allah ne? Laisa ka mislihi shay'un. To yanzu me ya rage? Mu jira Allah da kansa ya gaya mana kansa ko manzansa ya gaya mana. Shi yasa da Allah ya sifanta kansa da abu, to sai mu jira in an samu hadisi da ya faɗi yadda abin yake shi kenan. In ba a samu ba, sai mu ce to wannan kalmar da Allah ya zaɓa akwai hikima ta zaɓarta, ya tabbatar da kansa ita ne, amma shi kaɗai ya sanya take. Saboda haka ba sai mun tsaya ba, tunda ba mu taɓa ganin sa ba, mu taɓa ganin irinsa ba, mun ban masa ita a yadda take, a yadda yake so mu gane ta. Amma magana in zo in ce ba fa fuska yake nufi ba, kaza yake nufi, to wa ya sa ni? Ashe na taɓa ganin sa ma na gane ba ita bace kenan. Kai dai kawai duk abin da ka taɓa gani Allah ba haka yake ba, saboda laisa ka mithlihi shay'un. An gane? To a su galibi su waɗanda suka saba ta farkin Ahlus sunna sai ce in aka tabbatar da Allah fuska, ai an ya zama kenan kaman mu. A'a, to mun taɓa zuwa muka gano fuskar muka ce irin tamu ce ne? In ka ce duk abin da aka tabbatar da Allah ba za a tabbatar da ɗan adam ba, ba a tabbatar da Allah rayuwa? Ko ba rayayye ba ne? Saboda yana da rayuwa, rayuwarsa irin tamu ce? A'a, ba a tabbatar da Allah samuwa, ba a tabbatar da Allah zati. Sai Shaykhul Islam yake cewa alqawlu fi sifati kal qawli fi dhat. Tunda ka yadda ka tabbatar da zati, dole ka haƙura ka tabbatar da sifa. To wani sai ya ce to ka gani yanzu sun ce liwajhihil karim, ai ba su ce da fuskarsa mai girma ba, sai su ce liwajhihil karim, ga Allah mai girma. Sai mu ce to ai shi Allah la ya tajazza. Shari'a bata koyar da mu cewa in aka faɗi wata sifa ta Ubangiji to wani ɓangare nasa ake nufi ba. Shi Allah yana da ɓangare ne? Sifarsa tana nufin shi, sunayensa suna nufin shi. Qul ud'ullaha, in ka ce Allahu me kake nufi? In ka ce Ar-Rahman me kake nufi? In ka ce As-Sami'u me kake nufi? In ka ce Al-Basir me kake nufi? Kaga wannan duka asma'ul fa'il ne, duka suna dalala lidalati ala dhatil ilahiyya. Haka zalika idan Allah ya siffanta fuskarsa da wanzuwa, to ka san yana nufin shi kansa ɗin. Sai ya zama fa'ida biyu: na ɗaya tabbatarwa da Allah wannan sifar a bisa tsarin da ya dace da Allah, na biyu kuma tabbatar da wanzuwa gare shi shi Ubangiji. Saboda liwajhil karim, ina roƙon Allah da fuskarsa mai girma an yaj'alahu hujjatan lana, Allah ya sa wannan littafi da muka yi ya zama hujja a gare mu. In muka aikata abu za mu ce da Allah saboda ai mun ma faɗa cewa ana aikatawa, kaga littafin ya zama muna kafa hujja da shi kenan ko? In muka ƙi yin abu za a ce saboda littafin nan gashi abin da ma muka ce a cikin littafin. La hujjatan wala la alaina, kar ya zama mu za a dinga cewa a ku da kuka ce kaza a littafin ku amma ba kwa yi. Allah kada ya sa littafin ya zama hujja akan mu, ya zama hujja gare mu. Wa an yuriyana barakatahu yawmal wuqufi bayna yadayhi, kuma Allah ya nuna mana albarkar wannan littafi. Yaushe? Ranar da za mu tsaya a gaban Ubangiji. Wahina ka karanta nan gaba ɗaya? Wahina hululul insani fi ramsihi, kuma Allah ya nuna mana gaskiyar albarkar wannan littafi a ranar da mutum zai sauka a cikin kushewarsa. Ar-ramsu shine kushewa kenan ko? Watansa zulmatar rams wala tazkuru ma tham. Ko ar-rams shine kushewa, kushewa kuma shine mai kabari ko inda ake binne mutum. Wa an yanfa'a bihi man talabahu, Allah duk wanda ya nemi wannan littafi ya same shi, Allah ya amfanar da shi shi. Aw hadda alaihi, Allah ya amfanar da wanda ya kwadaitar akan a nemi wannan littafi. Aw kasabahu, ko ya je ya siyo littafin. Alkasabu da Hausar mu ta zaure muna cewa tsururuta, Shi kuma ka tsururuci abu shine ko ka yi shi idan tsirfa ce, tsirfa shine sana'ar hannu ko? Idan kuma ko ka yi shi in sana'a ce ta hannu, ko kuma ka aikata shi in wani abu ne da ake aikatawa, ko ka sa kuɗi ka siya. To au kasabahu, ko mutum ya je isi littafin, au katabahu, ko ya juyi littafin ya rubuta shi kenan, au tala'ahu, ko kuma ya ɗauko littafin ya ɗan leƙa ya ƙaru da wani abu, au nazama fihi, ko kuma mutumin da ya ɗauki littafin ya mayar da shi waƙa, wa atabara, da kuma ya tashi sai ya ga akwai kuskure, sai ya yi i'tabara, ya gane cewa wannan aikin ɗan adam ne, za a iya samun kuskure. Shine al-i'tibar kenan, shine ka yadda cewa abu kaza ɗin nan ba laifi ba. A hadisi in muka ce al-i'tibar shine mu kalli hadisi mu ga wa ya rawaito shi, wane da wane ne. To shin akwai wani wanda ya rawaito shi bayan su? Shine al-i'tibar. Wal i'tibaru sabruka al-hadith hal wal i'tibaru sabru ma yarwihi hal sharaka rawi siwahu fihi, shine al-i'tibar kamar da Suyuti ya faɗa. Al-i'tibar ana dan a gane ash-shahid wal mutabi. To amma ana abin da ke nufi da kaga littafin sai ka ce to ai mutum ne shi ba aljan ba, ba mala'ika ba. Wasa tara, idan kuma kaga laifi kar ka fito kai ta kwakwazo kai ta cewa to dama gashi nan ai kaza, ai ka duba kaga inda wane ya kuskure, akwai fa kuskure. A'a, yadda za ka yi ka gyara, ba sai kana yama ɗiɗi da shi. Mu ƙarasa wannan tunda mun zo ƙarshen khutbatul kitab din, saura minti ɗaya.
المغفرة والرحمة والإقالة والرحمة ستر العورات وتأمين الدعوات لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومشايخهم ولمن علمنا ولمن أفادنا ولمن أفدناه لجميع المسلمين والمسلمات، آمين يا رب العالمين.
Wa nas'aluhu al-maghfirata war rahmata, Allah muna roƙonka ka lulluɓe zunubanmu, ka hana su su cutar da mu. Domin asali al-maghfar shine kwalkwali, abin da ake sawa don kada a jefi mutum a yaƙi. Kaga na ɗaya yana rufe kai, to zunuban namu ka rufe su. Sannan kuma yana hana makami ya cutar da mutum, to zunuban namu ka kashe musu tasiri ya zama ba za su cutar da mu ba. War rahma, Allah ka tausaya mana. Wal iqalata, sannan Allah ka ɗauke abin da zai cutar da mu. In an ce al iqala, asali a bi hanyar da za ka bi, a duba dutsen da za ka yi tuntuɓe sai a ɗauke shi, shine aqala atharatahu, ya ɗauke tuntuɓensa. To al iqalata, Allah ya ɗauke mana damuwarmu. Wal afwa, kuma Allah ya yi mana rangwame. Nan wa satar al aurat ne ba wa sitral aurat. As-satru bi fatahi sin masdaru satara, abin da ake nufi shine amaliyatul ikhfa, shine aikin ɓoyewar, shine aikatau suna ɗin, kamar yadda ake faɗa da Hausa. Kamar misali zaka ce in an ce maka satrul aura, Allah sitirta al'aura kenan. Amma as-sitru shi kuma shine sunan abin da ake sitirtawa ɗin, shi yasa ake amfani da shi wajen sitirtawa. Kamar abin da ake sawa a gaba dan ka a tsallaka maka sallah, ya sunansa? Sitra. Kaga tunda ma yustataru bi. Amma idan asalin kalmar ne sai a ce as-satru, nan sai a ce wasatarul aurat, wasatrul aurat. Da kuma muna roƙon Allah sitir, wato rufe tsaraicinmu. Wata aminar da'awat, kuma muna so abin da muka roƙa Allah ya ba mu. Ta'amin shine a baka. Yasa yanzu zan saman maka da kaza, provision kenan, to provide shine an u'ammin da larabci kenan, zan kawo maka kaza da kaza, ana sa'u'amminu laka kaza wa kaza shine. To amma asalin sa ne in an muka ce Allah ka ba mu kaza, mala'iku su ce amin, Allah ka amsa. Wata aminar da'awat lana wa liwalidina, mu da iyayenmu, wali mashayikhina, da kuma malamanmu, wa mashayikhihim, da malaman malamanmu, wali man allamana, da waɗanda suka koyar da mu, wali man afadana, da waɗanda kuma afadana suka fa'idantar da mu, wali man afadnahu, da waɗanda muka fa'idantar da su, wali jami'il muslimina wal muslimati, Allah muna roƙonka wannan rahama, gafara ɗin da rahama da ɗauke matsala da afuwa da suturci al'aura duka ya zama gama gabaki ɗayan musulmai maza da musulmai mata. Amin ya rabbal alamin. To wannan a gabatar wannan khutbatul kitab ɗin ta ƙare a nan. Insha Allah a darasi na uku za mu shiga muqaddima, wacce a cikin muqaddimar ne zai ƙara yin bayanai masu matuƙar muhimmanci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma sati mai zuwa za mu ɗan yi haƙuri saboda akwai wani abu tuntuna mun yi shedulin ɗinsa kuma ya kama a satin farko na August. Saboda haka kun ga ranar Asabar ba za mu samu yin zaman karatun ba. In dai ba wani abu ne ya canja ba wanda la ikhaluhu ya taghayyar, amma dai sai mu bashi insha Allah sai